Kana farawa da wali na, to kuma yake da Allah ka fara. Yanzu na tabbatar da a wannan taron namu, iya mu ɗin nan da za a ce yau ga babu hoto ya wuce ba, wallahi sai mun kashe shi, sai da duk abin da zai faru faru. Domin dama hukuncin sa kisa ne, ba wata magana. Mutumin duk da ya ga Annabi Muhammad magana sai kisa. Ya ishe mu abin da Maliku dan Nuwaira ya faɗa a haƙƙin Annabi. Maliku dan Nuwaira shi ma ya ga Annabi bayan ƙauran manzon Allah, ya ce ba zai ba da zakka ba. Sai na baka tura Khalid ya ce kai zakka gurin sa, ya ce ka zakka, sai ce ba zan bayar ba. Yace me yasa? Yace ai Annabi ake ba kawai. Yace ga halin manzon Allah ba ka bayar ba? Yace ba zan bayar ba. Yace wallahi ko ka ba ko in saji ma kai. Sai ce a haka za amurkum sahibukum, haka abokin ku ya umarta ku ya Annabi Muhammad. Yace kai annabin kake cewa sahibukum, awala tarahu laka sahiban? Yace wallahi ka ƙara wannan magana sai na sani maka. Yau ƙara faɗa, yana faɗa ya manta da Khalid waye, ya manta da Khalid har aljanna je ya ka Annabi ya tura shi ya je yayi. Ya zo ya ce ya Rasulullahi, na je wajen Uzza, ina zuwa kawai sai na ga wata mata ta fito tsirara, na raba ta gida biyu. Yace Annabi ce ta turka Uzza, ita ce Uzza. Khalid har aljanu ya yaka. To shi ne Malik ne ya manta waye Khalid. Sai ya ƙara faɗa, yana ƙara faɗa, bai zo ya tambaye sai na ba, sai da maka kai magana ta wuce. Saboda idan ka gaya wa Annabi yanzu dan Allah da sahibukum da Malik ibn Nuwaira ya faɗa da maganar Dutsen Taushi mai arhamma, ba ta wannan tsinin nan ba na Kano, dan Allah wacce ce tafi matsali? To ina da gani, ina da gani. Saboda haka mutuncin manzon Allah wallahi wajibi a kiyaye shi. Kuma muna gaya wa hukuma, idan fa ba su yi abin da ya dace ba, babu shakka al'umma za su yi abin da ya dace, kuma wannan shine ka'ida. Sannan kuma muna kira ga hukuma cewa ta dubi girman Allah, ta yi wa addinin musulunci gata. Yawan yawan malaman nan, kowa ya buɗe za su fika, kowa ya ce ya faɗa, kowa ya faɗa, dan Allah a sa musu haddi dan mu samu zaman lafiya. Da za a samu haddi da za su taimake mu gwamnatin nan da Allah, wa'anda ba mafi yawan masu buɗe za su fika nan su ta maganganu, wallahi sana'a ce ba su ita. Kowanne ko dai a ba shi jari shiga kasuwa, ko kuma a kama shi a ba shi takardar gwamnati ita dinga aikin gwamnati, ikyala malamai su yi aikin malamtarsu. A sa akwai wani abu da shi Muhammadu Nasir Kabara, Allah ya kara masa rahama, yayi a wancan zamanin nasa na cewa duk wanda zai wa'azi sai an ba shi takarda, a yi bincike, a sa wata hukuma ta musamman lallai ta wanda ta ce duk wanda zai wa'azi ce Allah ya ce, Annabi ya ce, a san waye shi na farko, a wajen waye karatu, sannan su waye malamansa, sannan kuma a ji karatun nasa ya yake. Kuma shi da ka'ida. Idan aka mana wannan, an yi wa musulunci gata, an yi wa shugaban halitta gata, mu ma an wutar da mu wallahi tallahi. Amma kullum cikin tashin hankali, kullum cikin musiba. Allah ya kawo mana ɗauki. Muna roƙon Allah yadda muka taru a wannan guri, muna ƙoƙarin ba wa shugaban mu kariya. Musamman jama'a, ka ba Annabi kariya, baka ba shi wani ma tararre ne. Tunda Allah ya ce masa wallahu ya subhanahu minan nas, ba dan da ya isa ta mutuncin manzon Allah ba yi shi wallahi. Dan an yi wayanda suka fi wayannan gadarsa da tashin hankali, amma ka sai kare shi mai hula, Allah ya masa rama. Wata rana aka ce akwai wani bafadinsa, bafade ne a kusa da shi, makocinsa ne. Ran nan kawai sai ga bafade ya biyo wasu a guje da bulala, yana cewa sai da ya gama gudun sai ya tsaya, ice da ku tsaya mana, haka jiya muna ji kuka baki Annabi, mun ƙyale ku, shine za ku zo ku baki sarki. Bafade fa wannan magana sai aka je aka kai shehu mai hula. Shehu mai hula sai a kira shi, yace kai ba wane, kai da nake ganin ka a cikin su mai hankali, amma shin zaka ce wai haka jiya aka zagi sarki? Wato kaga yau fa, wato abin ma ya girma kenan. Jiya ka ce an zagi Annabi ka bari, yau kuma an zagi sarki. Sai ce ah, to aka rubuta Allah, ai na ga dai ku kuka ga mana Annabi Allah ne ke kiyaye shi, mu kuma mu ne muke kare sarki, shi Allah ne ke kiyaye Annabi, mu kuma sarki muke karewa. Sai aka gano shi fa ba fa nan fa yana da gaskiya fa. To tun da kaga ai shi annabi manzon Allah ba ka taba shi, Allah ya ƙyale ka. Duk inda kake wallahi, duk farin cikin ka sai ka shiga cikin kunci da bala'i, Allah ba zai ƙyale ka ba. Yanzu shi ba bautar da wannan rashin mutuncin zuwa yau, tun daga ranar da wallahi allazi bai kwanta lafiya ba, kuma bai isa ba gudu ya Kaduna ba, matsiyaci ai an bi shi an kamo shi, yana hannun matsiyaci, kuma da izinin Allah sai hukuncin Allah ya tabbata kansa, albarkacin Annabi, sai Allah ya faranta wa mu'mini da mutuwarsa, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai lokaci jama'a, muna fatan wannan sa'i Allah ya karɓa.
Wannan jagora da ya haɗa wannan zama, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin, amin, amin.
Alhamdulillah. Allah ya saka.
Insha Allah. Amin. Astaghfirullah. Allah ya lafiya. Masha Allah. Astaghfirullah. Ah, mujahid. Malam ba shi.